Tun daga wannan ranar uwar ɗakina gaskiya yanayinta ya canza, duk da tana iya ƙoƙarinta ganin kar ta nuna min damuwanta, amma a kullum a cikin damuwa nake ganin ta. Ce da ni step mother ɗinta za ta kawo mata ziyara a nan Abuja. Shi ma still da ta faɗa min akwai damuwa a tattare da ita. Sannan na ce to Allah ya kawo su lafiya. Step mother ɗin nata ta zo, an sauke ta a ɗakin da yake kusa da ni. Sannan ta zo ne da wata ‘yarta guda ɗaya, ita ma dai budurwa ce kamana. Suna zama a gidan dai, gashi nan dai an tarɓa yanda ya kamata, kamar yanda dai aka ɗauke su da muhimmanci haka aka musu tarɓa. Sannan gaskiya uwar ɗakina, duk da yanda ta bani labarin irin yanda matan mahaifinta ta musguna mata, amma da matan mahaifinta ta zo tana iya daidai gwargwadonta domin ta ga ta kyautata mata. Sannan bata taɓa kiranta da cewa wani suna ba, sai dai ta ce da ita Umma. Tana girmama matan mahaifinta nan yanda kuka san ita ne mahaifiyanta, amma da gani dai matan mahaifinta nan ba wani son ta take yi ba. Domin ranar ina jin ta dai a ɗaki take cewa ‘yarta, "Yarinyar nan dai ga ta nan dai tana zaune, babu dai aihuwa, ita dai zama kawai ta ci tuwo ta zauna, tana ganin ita haka ya fi mata. Tana ma so ma ta aihu, wannan gida haka ta same shi tanƙameme, Allah dai ya sa mijinta ya yi mata kishiya ya kore ta." Maganganu dai irin dai babu daɗi haka na ji wannan step mother ɗin nata na faɗa. Da na ji wannan maganganun, na sake tabbatar da maganan da uwar ɗakina ta faɗa min akan step mother ɗinta. Wato Anty Khairat ta ce min wannan step mother ɗin nata ba ta son ta. Sannan ni ma na tabbatar ma kaina da haka. Ai haka kuwa tunda na ji wannan maganan, na ji ni ma matan da ita da ‘yar tata sun fita min a rai. Duk abin da Anty Khairat take yi domin ta kyautata musu, amma a ce irin wannan abun za su ke mata. Na ga fa tunda ta zo gidan nan komai da komai yin musu ake yi. Abinci ma ba sa fitowa dining su yi, sai dai a kai musu ɗaki sannan a je a kwashe kwanuka. In ka ga sun fito za su yi kallo ne, ko kuma sun fito don karan kansu za su fita su ce mata za su je wani gurin. Haka za ta sa a kai su a dawo da su. Sannan in gani yanda mijinta shi ma yake nan nan da ita, ladabi yana mata kamar ita ce uwar matansa. Amma kuma gashi yanda suke mata tunani, har ba sa son ta haihu, har fata suke yi mijinta ya rabu da ita akan dalilin rashin haihuwa, har addu'a suke yi ma ta mutu. A cewansu idan har ta mutu ai sai su yi proposing ko zai zo ya auri wannan ‘yar tata da ta zo da ita. Ku ji fa, ɗan adam kenan. Dama an ce naka naka ne. Wasu matan uban suna riƙe ka ne kamar nasu, wasu kuma matan uban ƙiri-ƙiri za su nuna maka cewa kai ba ɗansu ba ne. A haka suka ƙara zaman su, sati ɗaya suka yi a gidan. Da za su tafi kuwa Anty Khairat ta haɗa musu goma na arziki, banda wanda mijinta ya ba su. Ni dai a idona na ga dai ta je shago mun ɗauko dogayen riguna, da na mahaifiyan da na ‘yar yayi kala uku uku. Sannan wannan dogayen rigunan su ƙananan kuɗin nan ba ne, dogayen riga ne irin na manyan mutane, haka ta ɗauko musu. Sannan banda sauran kayayyaki irin dai su turarurruka, wasu abubuwa, su jewelries ɗin nan duk ta haɗa musu. Da ganin kayan nan yayi akwati guda haka Anty Khairat ta haɗa musu. Kamar wani kayan lefe za a kai na wasu, haka ta haɗa musu wannan kayan. Banda kuɗi da mijin ya ba su. Sannan ga kuɗin da aka ba su. A ranar da za su tafi, ni dai na ga mijin ya kira direba sannan aka tafi da su a motan gida. Har Kaduna haka ya sa aka kai su a motan gida, sannan direba ya dawo. Ya dawo da motan da ya kai su. Amma kuma ni dai tunanin irin abubuwan da suke faɗa akan Anty Khairat, gaskiya abun ya ɗaure min kai. Ban san me yasa ɗan adam yake haka ba. Wato ɗa dai idan ba naka ba ne a zamanin nan ya zama sai a hankali. Ni dai gaskiya tunda na ji wannan abun na sake tausayawa Anty Khairat. Ina ta tunani a raina, ina ma akwai hanyar da zan iya taimakawa Anty Khairat, amma ina fa babu. Abinda kawai zan iya mata shine addu'a. Abinda zan iya mata kawai shine na ci gaba da roƙa mata Allah, Allah ya sa dai ya bata ‘'ya'ya ko da guda ɗaya ne, irin dai ita ma ta ga irinta a duniya, ko za ta samu abokin shawara. Domin Anty Khairat ba ta da ƙani wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, duka wanda take tare da su ‘'yan uba ne, kuma suna nuna mata halin ‘'yan ubanci sosai. Ai wannan ko basu nuna mata halin ‘'yan ubanci ba ko bata bani labari ba, ni na riga da na ji ma kunne na. Mutum yayi irin wannan mugun fatan, har suna fatan ta mutu ‘yarta ta maye gurbin Anty Khairat. Ai kuwa wa'innan mutanen mugaye ne. Wa ma ya san me ya kawo su? Kila wani sharrin suka zo da shi, sun zo su ga ya take zama, shin zaman na nan ko babu ne?
Su san yanda za su yi. Allah kuma ya fi su. Ranar haka na kira mahaifiyana, na sake bata labarin abin da yake faruwa. Ta ce min, ke dai kar ki shiga abin da babu ruwanki. Kawai ki ci gaba da taya ta da addu'a. Shine abin da tafi buƙata a gare ki a yanzun nan. Muna haka ne Anty Khairat ranar ta zo take tambaya na, shin Khairat, secondary school ba kya da sha'awan ci gaba da karatun ki ne? Na ce mata, Anty Khairat, ina son na ci gaba mana, amma kuma kin ga ina aiki, sannan ma babu yanda za a yi na raba hankali na, ga aikin gida ga wani. Ta ce min, kai kike yi da har zai hana ki karatu? Yanzu dai ki faɗa min, kina so ki ci gaba da karatun ki ko kuwa? Na ce mata, Anty Khairat, ina so in ci gaba. Ta ce min to shikenan, za ta nema min admission ko da a Open University ne, amma da farko dai na fara yin JAMB tukunna, tunda yanzu ana registration ɗin JAMB. Na yi JAMB mu gani abin da Allah zai yi. Na ce mata to shikenan. Ta ce min sannan kar ki damu, na riga da na sanar da Uncle Haidar, sannan da goyon bayan shi, shi ma ya ce zai sponsoring ɗinki. Na yi farin ciki, na yi murna. Sannan ta ce akwai wani islamiyya a nan ƙasan mu ba da ina tunanin za ki shiga cikin wannan islamiyya. Kin ga ko babu komai za ki ƙara ilimi. Anty Khairat ta burge ni domin gaskiya ta kyautata min. Wa zai iya min wannan abubuwan da take min? Gaskiya ina ƙara gode wa Anty Khairat, sannan ina ƙara roƙa mata Allah. Sannan ina fatan kar wata rana ya zo da zan butulce wa Anty Khairat. Domin Anty Khairat ta kai mace, sannan ta kai a kyautata mata. Gaskiya mutum samun mace irin ta zai yi wuya. Domin duk wani hali na kirki da kuka ga Uncle Haidar yana da shi, a gaskiya idan ba da goyon bayan Anty Khairat ba. Domin idan kuka ga miji yayi abu mai kyau, to da goyon bayan matar shi ne. Idan kuka ga yayi mummuna ma, haka da goyon bayan matar shi ne. Ta sa ni a islamiyya, na fara zuwa islamiyya, sannan na rubuta JAMB na samu. Alhamdulillah, haka dai aka fara nema min admission a Open University. Shi ma kuma da ikon Allah na samu. Duk da tsadan kuɗin wannan makarantar, haka Anty Khairat da mijinta basu ji ƙyashin biya min ba. Haka na fara zuwa makaranta, ina zuwa makaranta na hankali na a kwance. Uncle Haidar shi yake dropping ɗina kafin nan ya wuce aiki. Sannan idan an tashi kuwa, Anty Khairat nake faɗa mawa, sai ta zo ta ɗauke ni. Ita ta ce min na dinga yin haka. Duk da na ce mata zan iya shiga motan kasuwa, ta ce na bari na san guri tukunna, sannan na fara shigan motan kasuwa. A wata rana ne ina zaune, na ji Anty Khairat tana kuka a ɗakinta. Ban taɓa shigan ɗakinta ba tun da na zo wannan gidan, amma a ranar haka na daure na je domin rashin ganinta da ban yi tun da safe ba. Haka yasa na daure na haura, ina zuwa ɗakinta na ji shashshaƙan kukanta. Na shiga na same ta tana kuka, na ce, Anty Khairat, me ke faruwa? Ta ce min, za su kashe ni, za su raba ni da Haidar. Don Allah ki taimaka min. Na ce, Anty Khairat, me zan iya miki domin taimaka miki? Ki faɗa min, zan miki komai da komai idan har bai saɓa wa addini ba. Wallahi zan taimaka miki. A shirye nake na taimaka miki, Anty Khairat. Ki faɗi ko me kike so, zan taimaka miki. Zan yi miki shi. Ta ce, kin tabbata za ki iya taimaka min? Na ce, Anty Khairat kenan. Ki faɗi ko me, duk wani abun da zan miki a yanzu bai isa na biya ki abubuwan da kika min a da da yanzun da kike ci gaba da min ba. Ku kasance da ni a YouTube channel ɗina, zan ku san me Anty Khairat take so Khairat ta yi mata.
Remaining episode will be on my YouTube link On my bio.